Har-haren biyu da JNIM reshen Alka'ida ya ɗauki alhakin kaiwa ga auna mahimman wurare a babban birnin ƙasar na Mali. Labarin wata rana da ta girgiza jami'an tsaron ƙasar. Harin filin jiragen sama na Bamako da na wata makaranta ta horar da aikin jandarma wani lamari ne da masana suka kira da na ƙarfin hali, wanda suka ce ba a taɓa ganin irinsa ba tsawon shekaru a rutan a babban birnin ƙasar na Mali. Majiyoyin tsaron Mali da dama sun tabbatar tare da bayyana cewa baya ga makarantar jandarma, sansanin soja na 101 da ke yankin hilin jiragen sama shi ma ya fuskanci harin 'yan bindigar. Wani sansanin soja wanda daga cikinsa ake harba jirage marasa matuƙa na sojojin Mali, inda kuma sojojin haya daga ƙungiyar Wagner suke, shi ma bai tsira ba. Lamarin da masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim ke cewa.
Abin da ya faru lalle abun a sha ne kuma abun ba zata ba, kuma abin da yake nuna barazanar tsaro ba ta kau ba, har yanzu akwai ta a cikin ƙasa Mali, musamman birnin Bamako da kewayen shi, saboda wani abu ne wanda aka jima ba a ga irin shi ba, inda aka yi hari irin haka mummuna kuma ba wuri ɗaya ba, har da hilin jirgi wanda yana ɗaya daga cikin wuraren da ake ganin suna da cikakken tsaro.
A cikin wasu sanarwoyin manema labarai guda biyu da aka saki a ƙarshen safiya da kuma farkon maraicen jiya Talata, Katiba Macina na JNIM AQMI ya yi ikirarin karɓe filin jirgin sama na soja, ya ce kuma ya haifar da asara mai yawa ta rayuka da kayan aiki. Ta haka kuma ɗaya daga cikin sanarwar ta ce sun kashe sojojin haya na Wagner da dama da kuma lalata jirage da ababen hawa da yawa. A cikin bidiyon da suka fitar daga baya, an ga yadda mayaƙan ke harbi cikin filin jirgin da babu kowa a ciki tare da cinnawa jirgin shugaban ƙasa wuta. Harin da Abdurrahman Alkasim ke cewa sun shirya shi ne kafin suke ƙaddamar da shi.
Ba kutse ba ne, ba jiyan suka zo ba ko wayewa asuba suka shigo, sun jima a cikin birnin kuma a kewayen birnin, tunda sun jima suna kai ƙananan hare-hare bakin kewayen birnin, wanda ke nuna suna da goyon baya ciki ko kuma suna da jama'a, irin abin da ake ce cellule dormant. To kuma abin da yake nuna wani hari ne wanda an kitsa shi kuma an shirya shi, kuma shi ya nuna kamar irin yawan ɓannar da ta yi. Kuma babban abin da ya kamata sauran ƙasashen su gane, su ci gaba da kilawa, babu abin da ya yi abin rahoto kamar yadda ake ce mana renseignement ko intelligence, kamar irin da aka gani sati 2 da suka wuce a babban birnin Yamai, irin mataki da aka ɗauka, irin wasu da aka ji wasu 'yan labarai haka aka ɗauki mataki, aka killace birnin, aka binciki duk wanda ya kamata a bincika, kuma wanda ya kamata a kama a kama. Ba a yi ba a Mali aka samu wannan raunin na kwarmata bayanan sirri har abubuwan da ke faruwa suka zo suka faru.
A halin yanzu a hukumance ba a kai ga tantance barnar da waɗannan hare-hare suka yi ba ko da na wucin gadi. A cewar shaidun gani da ido daga Bamako, an samu mutuwar mutane da dama yayin da wasu da dama suka jikkata aka garzaya da su a asibitoci daban-daban na babban birnin ƙasar. A halin yanzu kuma sojojin na gudanar da bincike tare da neman mazauna Bamako da su gujewa wuraren da lamarin ya shafa.